Jami'an tsaro a fadan Vatican sun hana ɗan gidan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Seyi Tinubu, ƙarasawa ya gaisa da Paparoma. Abin da ke faruwa shine a yanzu haka nan da muke magana, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana can a ƙasar Rome a Vatican City, inda ake rantsar da sabon shugaban ɗarikar Katolika, Pope Leo na 14. Ya yi wannan tafiya ne kuwa a ranar Asabar 17 ga watan Mayu, kuma ana sa ran zai dawo gida Najeriya a ranar Talata 20 ga watan Mayu. Papa Roman da kansa ya gayyaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, inda ya buƙaci da ya kasance a wurin rantsar da shi, wanda aka rantsar da shi a wannan Lahadi 18 ga watan Mayu, inda Tinubu da sauran shugabannin duniya suka samu halartar wannan rantsarwa. A cikin waɗanda suka taka wa Tinubu baya suka masa rakiya a wannan tafiya, akwai manya-manyan jagororin ɗarikar Katolika da suka haɗa da Archbishop Aloysius Ugorji wanda yake a Owerri, da kuma Archbishop Ignatius Kaigama daga Abuja, Archbishop Alfred Martins daga Lagos, sai kuma Bishop Matthew Hassan Kukah daga Sokoto. A ɓangaren gwamnati kuwa ya samu rakiyar ƙaramar ministan harkokin waje, Ambasada Bianca Ojukwu. Mutane sama da 1,000 ne daga ƙasashe daban-daban suka samu halarta a wannan wuri na St. Peter's Square da ke Vatican City don shaida wannan rantsarwa. Ana tsaka da bikin, Papa Roman ya ba wa Tinubu lokaci suka ci gaba da gaisawa. Ganin wannan gaisawa da Papa Roman yake yi da mahaifinsa shine ɗan Tinubun shi ma ya yiwo kansa domin su gaisa. Amma kamar yadda kuke kallo, kusa ido, sai jami'an tsaro suka hana shi gaisawa da Papa Roman. Wannan bidiyo dai shine abin da ake tafka muhawara mai zafi yanzu haka a kansa a Twitter, inda wasu musamman 'yan adawa ke tattir da Allah wadai da halin Seyi Tinubu, yayin da shugabannin duniya da manya-manyan ɗarikan Katolika kowa ke bin tsari, ke bin protocol, kai kuma ka zo kanka tsaye saboda kana ganin babanka shugaban ƙasa ne, za ka je ka gaisa da shi. Masu kare shi kuma na ganin wannan fa ba wani abu bane fa.